Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar wannan majamu'a gidan ɗaliban ilimi, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya. To masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina wa kowa fata alkhairi. Duba da wata muƙabala da na saurara wacce na ga an raba ta kusan a satin nan da ya gabata aka gabatar da ita. Wato muƙabala wacce ta faru tsakanin shehunnai guda biyu, ɓangaren salafiyya da kuma ɓangaren Ashabul Kahfi. Wato babban bijimin shehin nan na ɓangaren mu, jagoran wannan majami'u na adda'i ila da'awati amirul wa'izin, wato shehana Malam Hassan Abu Ruqayya, ya gabatar da wannan muƙabala da ɗan uwa shehi Malam Abubakar Khamis Sharif, wanda a haƙiƙa shi Malam Hassan Abu Ruqayya ƙarshe dai zan iya mai da cewa ya biya karatu a ƙarshe, domin muƙabalar kusan bata yiwu ba. Kuma da wannan nake amfani, insha Allahu zan ba da wasu shawarwari, nasiha na farko game da zuwa ga shehin nawa kuma yayana Malam Abubakar Khamis Sharif, da kuma shawarwari zuwa ga shehinmu Shehi Malam Hassan Abu Ruqayya, da kuma 'yan uwa masu sauraro ga baki ɗaya. Wato wannan muƙabala da ta gabata ta waɗannan malamai guda biyu, muƙabala ce wacce ta gabata akan mas'ala da ta shafi faɗin Dr. Sani wajen ƙoƙarin shi na ya ga ya ƙursar da malaminmu Sheikh Malam Abdul Jabbar, wajen ƙoƙarinsa ya ga ya ƙursar da shi, ya nuna bai san hadisi ba, ya nuna su suka san ilimin hadisi a tsakanin ɗaliban shi da shauransu. Wanda sai ka ce kamar tambaya aka yi masa shi Dr. Sani, inda yake so ya nuna wa duniya cewa wai shi littafin Sahihul Bukhari da Malam Abdul Jabbar yake fito da hadisai munana a ciki, yake fito da su munanan hadisai waɗanda aka nasabta wa annabi abubuwa kala-kala. To kusan shi Dr. Sani yana so ya nuna duniya wai kar a ga Malam Abdul Jabbar ya ce ga hadisi a Bukhari, kuma an duba an ga mummuna ne, ko kuma an bibiya asalin isnadin shi an samo cewa akwai ɗungushi. Wato shi Bukhari inda ma a ce za a yi masa munakasha a cikin ƙa'idar da ya kafa wa kanshi, to bai ma kamata ya shigar da wannan hadisin cikin littafin shi ba, a ɓangaren abin da yake ya shafi ƙa'idar shi ma shi kanshi ta hadisi, ta rawaitar hadisi. To wannan ta sa shi Dr. Sani sai yake cewa wai a iya a samu ka iya ka buɗe Sahihul Bukhari ka ga hadisi a tsakiyar Sahihul Bukhari, amma kuma baya cikin Sahihul Bukhari. Ma'ana yana ƙarshe yake ma'ana da yana cewa dukkanin mu'allaqat da Bukhari yayi a cikin littafinsa, ma'ana mu'allaqat irin hadisan nan da yake kawo su ba isnadi, kusan wasu ma yakan buɗe babi da su ne, sai ce ƙala wani, kamar rawul a'ala ko shauransu, ya ce ƙala wani kawai, wani kuma baya faɗa, wani kuma yana cewa wayarwa an rawaito. To duk irin wannan ta'aliki ne. To sai Dr. Sani ya ce dukkan wanda ya zo da wannan sigar, ko dai wanda ya zo ba isnadi, ko dai ya ce gabaki ɗayansu ba su inganta ba, kuma ba sahihai ba ne a gun shi kansa wai Dr. Wai shi Bukarin ma. To wannan ta sa Sheikh Malam Hassan Abu Ruqayya ya bincike ya ga tabbas wannan magana ta Dr. Sani ba ta ilimi ba ce, domin ta saɓa wa gabaki ɗaya abin da harkar ilimi take tafiya a kai da bahasi da bincike.
Da kuma abin da malaman musulunci waɗanda suke ganin suna tafiya da wannan ƙa'idodin nasu kuma suna jujjuya su sun saɓa wannan magana ta Dr. Sani. Wannan ta sa Malam Abu Ruqayya ya fito ya yi kurari kamar yadda ya saba, ya yi kurari inda mai karo a salafiya. To kuma shi wannan shehi Malam Abubakar Kamis Sharif kusan da shi suka saba, sai ya amsa masa. Da ya amsa aka zo filin daga, kamar yadda wasu na san sun fahimci sun saurara. To da aka so filin daga dai gashi nan farko zaman farko, shi Malam Abubakar ya ce shi gabaki ɗaya ma cajin shi yanka uku ne. To a lokacin na yi mamaki a ce za ka yi muƙabala, ka san za a yi, kuma a ce har lokacin da za a yi kuma cajin ka yanka uku. Wannan gaskiya yana nuna cewa asalin ma dai ba a shirya ba, ba ma a fito ba kwata-kwata, domin caji yanka uku ko da mutum shi ne ya ƙera wayan nan ba za ta yi masa muƙabala ba. Wannan shi ne. Sannan aka zo aka ɗan fara, aka tike dai a wani guri wanda inda aka nemi a kawo sunan littafin ma asali, tunda aka kawo sunan littafin ta nan ne za a gane shin wane me sunan littafin ba, me aka yi, ya me littafin, sannan a zo me yasa a ciki. Wannan ta kai ga aka kawo sunan littafin. Da aka kawo sunan littafin aka duba shi aka ga eh ga sunan littafin. To a nan ne shi Malam Hassan Abu Ruqayya sai ya yi inkarin shi kuma asalin wanda Dr. Sanin ya faɗa. Wanda wannan ta ɗan kawo tsaiko suka yi ja'in ja, ƙarshe zamana a zaman na a muƙabalar ta farko ba a tsina na komai ba, inda shi Malam Abubakar Kamis ya nemi a kawo masa sunan wancan, aka kawo masa. To ƙarshe sai ya ce ai an kuskurantar da malamin shi, da haka zai ƙwaci Dr. Sani bisa ga sunan da ya faɗa Malam Abu Ruqayya ya ce ba daidai ba ne. Kuma ya zargi Malam Hassan Abu Ruqayya da cewa shi kanshi ma wai asali da bai san sunan ba, sai daga baya wai ya je Google ya ɗauko. To wannan duk wani abu ne na ƴan uwa, in za a tattauna ba a rasa maganganu da za a ringa jifan juna da su ba. To wannan ya sa aka tattauna dai gashi nan. Ƙarshe aka tiƙe a cewa Dr. Sani wannan sunan da ya faɗa shi ma daidai ne ko ba daidai ba ne, wanda suka yi jayayya, wanda ni a yanzu ina cewa sunan da Dr. Sani ya faɗa na Bukhari suna ne wanda ana faɗa wa littafin, amma wanda Malam Hassan Abu Ruqayya ya kawo shine mafi cinyewa, shine kuma mafi gaskiya, kuma shine mafi ma wanda littafin zai tsaya a kan shi a yanda suke raya masa. To kaga kenan ashe asali ma bai kamata a irin wannan gabar a tsaya ana cece kuce ba. Daga lokacin da Malam Hassan Abu Ruqayya ya ce ba daidai ba ne wancan da ya kawo, to shi kanshi Shehi Malam Hassan Abubakar kusan ba wai Musa abin da yake Musa masa shine yana so ya tabbatar wa Malam Hassan Abu Ruqayya ya san wanda Malam Hassan Abu Ruqayya ya faɗa shine mafi inganci, kuma shine wanda ma aka fi zaɓa akan wanda Dr. Sani ya faɗa. To shi kenan mana a tafi a haka, a'a wai ai shi ma dai sai an tabbatar da wanda ya faɗa ɗin shine gaskiya, wanda za a iya cewa kamar shi aibu ne a kan shi a matsayin shi na babba kuma Dakta haka, ya zamana in zai kawo sunan wasu abubuwa ya kamata a ringa jin wanda yake asahu a bakin shi. Wannan shine kuskuren da aka samu a nan, wanda kuma shi wannan abin shi ya kawo tsaiko game da ci gaba da tattaunawa, har aka haɗe ta daga baya. Ita kanta tattaunawar ta samu challenging cewa an haɗe ta da wuri ba a yi komai ba, amma an haɗe. Kusan wanda ya saurara zai ga maganganun shehana Malam Hassan Abu Ruqayya sun fi yawa a muƙabala. To wannan dai shine kusan abin da zan faɗa a wannan marhalar ta farko. Cikin ci gaba da wannan ta'aliki akan wannan muƙabala, idan aka lura za a ga a zuwa na biyu, zama na biyu ma, Kusan ɗan uwa shehinmu kuma malaminmu Malam Abubakar Hamis bai shirya ba. Ya yi ƙoƙarin ya nuna Malam Hassan ne bai shirya ba, amma a magana ta gaskiya a zama na biyu ma bai shirya ba. To a nan ne nake cewa zan ba da shawara, zan ba da shawara ga Malam Hassan Abu Ruqayya, kuma zan ba da nasiha ga shi Malam Hassan Abubakar Kamis. Kafin nan kuma abin da na fahimta a wannan zama na biyu da suka yi shine, wato shi ashe ma kalmar mu'allaq, a ga hadisi a Bukhari a ce mai mu'allaq, kalma ce wacce ma ba ta da asali ga baki ɗaya a ilimin hadisi na zamanin su Bukhari. Ashe shi a ga hadisi a Bukhari a ce mai mu'allaq, ashe shi kanshi Bukharin ma bai san haka ba. Ashe shi Bukhari ma bai taɓa sa wani hadisi a cikin littafin shi ya kira shi da mu'allaq ba, domin ba a samu wannan daga maganar shi ba, ba a gani a cikin muƙaddimar shi ba. Domin idan da a ce akwai mu'allaq, akwai kaza, akwai kaza, ya kamata a ce wanda ya rubuta littafin shi zai fara tabbatarwa da duniya wannan abu da na sa kaza ne, wannan abu da na sa kaza ne. To sai gashi ana cewa wanda ya fara kiransu da mu'allaq shine Daruqutni, ya musu wannan rabe-raben, ya sa musu suna. Kuma na daɗe ina mamaki a ce kamar Imam Bukhari ya ringa ɗauko hadisai da ifai yana sawa a cikin littafin shi, ko da ma a matsayin mu'allaq ne, domin shi hadisi da ifi kamar za a ce ai bai inganta ba, ƙarya aka yi wa annabi, kuma ka ɗauko ka zo ka saka a cikin littafin ka, kuma ba wai ka kawo shi ne don ka ƙaryata shi ba, bal ma wani so da yawa da shi akan tokarar unwani, kuma alhali da ifi ne, ƙarya ce. To yanzu duk wanda ya san hadisi ƙarya ne kuma ya ɗauko shi ya kawo, kuma ya ƙara yaɗa wa duniya, bal ma ya ƙara sharhi a kai, to yanzu wannan bai zama ɗayan maƙaryata ba. Kuma na sha so da yawa in kama hadisi mu'allaki a Bukhari wanda tabbas bai inganta ba a wurin malam, in koma takarijin shi a samu bai inganta ba, amma gashi Bukhari ya allaka shi. Sai kuma ka samu Ibn Hajar ya zo ya yi sharhin wannan hadisin mu'allaq ɗin fa, kuma da ifi, kuma Bukhari ya yi sharhin shi. To abin yakan bani mamaki, sai in ce shi dai sharhi yana nuna yadda ne da abu. Sanda kaga an yi sharhin abu, ya ka ana so a nuna maka yadda shi, tunda ba wai an yi sharhin shi ne don a nuna maka hanyar da bai inganta ba. To wannan abin ya daɗe yana ban mamaki a game da shi mu'allaq ɗin. Shi mu'allaq kuma sannan idan abin da Dr. Sani yake faɗa ya zama na gaskiya cewa duk mu'allaq ɗin Bukhari da ifai ne ba su inganta ba har a gun shi, to me amfanin kawo su? A duk irin ilimin da Allah ya bashi na hadda ɗaruruwan nan, dubu ɗaruruwan nan, ba shi da hadisan da zai kawo ya kafa hujja da su, ya yi turke na unwani, sai mu'allaqat waɗanda ma ƙarerayi ne, da ƙarya za ka tokari gaskiya. Yanzu mu ɗauki hadisin da ya kawo a Kitabul Jihad, inda yake cewa ma ya zakar fi rimahi, hadisin da yake cewa a sallam ya ce istu bisaifi wajen ila rizqi ta zulala rimhi. Wannan hadisi wanda Ahmad Shakir ya ce da'ifi ne, ko isnaduhu da'ifi, isnaduhu da'ifun. Ya ce sannan kuma ga kuma rakaka ta matani, ga mi rakaka a matanin shi, wannan kai nakara ala nakara ta matani, amma gashi nan a Bukhari an allaka shi. Kuma abin da zai baka haushi ya baka mamaki, Ibn Hajar ya zo ya sharhanci wannan mu'allakin da yake da ifi, ga kuma mi ga nakara a matanin shi, har ma yake fitar da fiqhu a ƙarƙashin wannan hadisi. To da haka ni zargin da nake, kamar yadda ta tabbata cewa Bukhari bai sa wa wani hadisi a cikin littafin shi mai suna wai mu'allaki ba, bal ma abin da muka sani a cikin muqaddimar shi da kanshi yana faɗa ma a dakaltu fi hadha al-jami' illa ma sahha, cikin wannan matattari ban sa ba sai abin da ya inganta. To ni abin da na fahimta, su malamai da suka zo a baya Su suka kira littafin da Sahihul Bukhari, shi bai sa mai suna Sahihul Bukhari. To da suka ga akwai barna, akwai kuma hadisan da hatta a ƙa'idar su ma ta ruwaya ba su inganta ba. To ne abin da nake zargi, ina ga su ne suka zo da wasu ƙa'idodi waɗanda za su kuɓutar da waɗannan kusakurai nashi. Aka zo da cewa a raba wannan mu'allaq ne, wannan kuma mutabi' ne, wannan kaza ne, wannan musnadi ne. Amma shi duka gabaki ɗaya ya kasu ne a matsayin musnadai. Domin kamar yadda na ga wata ƙa'ida da Sheikh Malam Hassan Abu Ruqayya ya faɗa cewa ai shi kanshi ma mu'allaq ɗin yana zama musnadi, kusan ma musnadin ne shi a gun Bukhari. Domin me? Maganar shi ta cewa, maganar da shi Bukharin yake cewa wa ƙala kaza, ake cewa idan ya zo da jazam. Kuma kenan da ya ce idan ya zo da jazam ya ce wane ya ce, kamar yadda malamai suka ce ai idan Bukhari ya ce wane ya ce kaza, ya cire isnadi ya koma kan asalin wancan. To haka yana nuna cewa daga kan shi zuwa wannan wanda ya nasabta wa maganar duk rijalin sahihai ne kuma ya yadda da su. To zai zama su kuma daga kan wannan zuwa sama su ma duk su ƙato ne. Domin me? Ba zai yiwu ya rawaito hadisi daga kan shi zuwa kan rawi su ƙato ba, kuma alhali sama bai san cewa da ilimin bai inganta ba. Kun ga kenan duk wanda ya kawo da jazam yana da musnadi ne a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa da ilimin shi Bukhari. To daga baya aka ƙirƙiri wasu ƙa'idodi waɗanda idan ba ka bibiye su ba, za ka sallama musu ne, alhalin su kuma sun ƙirƙire su ne saboda su kare wani abu da suke ganin ya bayyana. Wannan shine kusan abin da na fahimta a cikin tattaunawa. To don haka akwai ƙawa'id da yawa da aka kafa littafin Bukharin akai, wanda idan da za ka yi musu munaƙasha, za ka naƙashe su, za ka samu ba za su kuɓuta ba, kwata-kwata ba za su kuɓuta ba. Idan da Sani ya yi da'awar cewa dukkanin mu'allaqat da suke cikin Bukhari da'ifai ne har a gun Bukharin ma, to dan Allah ya aka Bukhari ya ebo da ifai ya zo ya zuba a cikin littafi. Yanzu gashi nan ana samun juha, jahilai suna ɗaukan cewa kullu ma fi sahihi sahihu, wannan har malamai. Sannan an zo da abin a rufe, tunda da asali sun san da haka da bai kamata su zo da abin a rufe ba, sai suka zo da abin a rufe. Yau baka isa ka fito ka ce za ka fito da ko mu'allakin ka ce ba haka ba, kuma wannan baƙo ne hatta a gurin masu kansu ɗaliban ilimi. Dan wannan hadisi da malam ya magana akan shi, wanda Anas ya ce annabi ya shiga da shi ɗaki ya rufe a daren farko na amarya, ya ce da shi aka shiga aka rufe, wa ana lafil hujrati ɗin nan, wa arka sitira wa ana lafil hujrati da Anas ya faɗa. Ai ba duk waɗannan talafawan ba san cewa wannan hadisin wai akwai wani ƙa'ida cewa mu'allaki ne, su kuma mu'allaqat ba sahihai ba. To da tuntuni da ake rigima tun asalin asalin ta ma, kafin a zo inda za a kulle wasu su Dr. Sani zaki su fito suna rawa, zaki yana kulla ba. To da tun asali sun sa yaran su sun faɗa a duniya cewa wannan hadisi da mana ke cewa Anas ya yi da'awar an kulle ɗaki da shi da amarya, sai a gaya mutane bai inganta ba. To aka gaya mutane bai inganta ba, sai mu tambaya me amfanin da Bukhari ya sa shi a cikin littafin shi, me yake so ya gaya a duniya. To wannan su ne abubuwa waɗanda kusakurai suke ƙarƙashin waɗannan hadisan, wanda alhamdulillah sai duniya ta fito da su. Kuma yanzu ɗan bace aka sa nake ba da shawara ga ɗaliban ilimi, wallahi kawai abin da nake so da su, abin da ya kamace su kawai su sa a ransu cewa iza ja'a ma la budda minhu fa marhaban bihi hina yati. Ba abin da ba zai iya faruwa ba, kawai kai dai ka yi ƙoƙari ya zamana ka san zamaninka, ka san zamaninka kuma ka san duk abin da yake faruwa a zamaninka. Duba da abubuwa za su fi zuwa da sauri, dan kai ɗalibi ne na makaranta haka, Ce ka sa a ranka ba irin abin da ba zai yi ba, ko sama da shekara 1000 ake abu, ka sa a ranka za a iya samun lokaci ɗaya an karya wannan ka'idar saboda me wani abu da ya faru ko aka gano ko kuskuren ɗora wannan asalin gina wannan abun a kai. To wannan duk abu ne wanda mai yiwuwa ne. Da haka hatta ƙa'ida ma ta malamai, kamar da Abdullahi Gwandu yake cewa kam tarakal awwalu ay lil akhir, kam tarakal awwalu lil akhir. Wannan abu ne wanda ɗalibai sun sani. Wannan shi ne. Sannan abin da nake cewa shawara ga su waɗannan biyu da kuma nasiha ga shi Malam Abubakar Kamis. Nasiha ta ta farko ga Malam Abubakar Kamis, ya kamata a ce in za a yi tattaunawa a ringa tattaunawa ta Allah da Annabi. Ba komai ne dama ake iya tarar shi ba. Akwai abin da duk yanda ka so da ka kare shi zaka ga baka shirya kare shi ba. To ka haƙura har sai sanda ka shirya ka gama fahimtar abin, kai ma ka je kai bincike, sannan sai ka zo ka tara. Amma ba daidai ba ne a fito da sunan za a yi tattaunawa kuma alamu su nuna gaba ɗaya ba a zo tattaunawar ba. Akan hatta manyan malamai waɗanda muke koyi da su sukan zo za su tattaunawa akan abu, sai a bujuro da wata matsala ta ƙi gaba ta ƙi baya. To wannan matsalar akan kauce mata idan aka haska wa duniya cewa kai ka nuna duniya cewa kai fa abin nan da aka tuhume ka fa ba yadda kai da shi ba. To ai ko da bai bi ka a ciki ba, za ku iya koma kan abin da kuka ɗauko asalin maganar. Duniya dai ta san kayi inkarin abin can, kuma ko da ba ku da kun warware ba dai an san a cikin shakku kuka sa shi. To wannan shine abin da ya kamata a dan Allah a ringa lura da shi manyan malaman nan. Kar a fito tattaunawa ya zamana gaba ɗaya a duk al'amura ba tun yanzu ake irin wannan ba, sai a zo za a tattauna gama ki kamar dama asali ba a shirya ba. Wannan abin yana na ƙasu sosai. Sannan shi Malam Hassan Abu Ruqayya shi ma shawara ta gare shi shine ya kamata daga yanzu idan aka zo za a yi tattaunawa irin wannan, idan ɗan uwan tattaunawa ya fara zuwa da wasa ko kuma ya fara kama wani abu, dama daga an fuskanci cewa ba shiryawa ya ba, asalin matsalan nan ma ba sanin ta yi ba, bahasi ne aka je aka yi masa talla, maimakon shi ma ya ɗauki lokaci da zai je ya bahasi sai ya fito ya ce zai yi a lokacin. To sai an fara kuma an fara bujuro da abubuwa, idan aka ji waɗannan abubuwa cewa eh ko da a ce za a iya tauna su ɗin amma ba a lokacin nan ba, saboda me ba fa komai ne kawai zaka zuwa ka zo mutum zaka tattauna da shi ya bujuro ma, zaka iya ganin abin gingirin ya zama da kai gaskiya kai ma fa, musamman ana lissafin littafi kaza littafi kaza, ba koma kai ka bibiye su akan wannan matsalar ba, yanzu kuma kawai a yi haƙuri sai an ƙara haɗuwa. To shawara ta ga Malam Hassan Abu Ruqayya shine idan haka tana faruwa kawai a haƙura a rufe group ɗin, kawai a yi wa mutane karatu, kawai su ji karatu. Idan zai yi shi wancan ya yi raddin karatu, ya zauna ya raddi sanka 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 karatun, kamar yadda a yanzu nake ba wa Malam Abubakar Kamis shawara. Wannan muƙabala da aka yi ba muƙabala aka yi ba, kawai dai Malam Hassan ya biya karatu, ya biya wa duniya karatu, ya biya wa duniya karatu. Yanzu abin da muke buƙata muna son raddin wannan karatun na Malam Hassan daga Shehu Malam Hassan, Malam Abubakar Kamis. Tunda dama yana dariya yana cewa duk abubuwan da Malam Hassan yake abin dariya ne waye kaza kaza. To yanzu muna buƙatar raddin sanka sanka, tunda mun ji duk abin da Malam Hassan ya faɗa. Gashi dan kusan wasu ma na faɗe su a cikin wannan maganar tawa. To muna buƙatar raddin sanka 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 daga malamai muhaƙƙiƙai, tunda gaba da gaba ɗin kusan ba za ta yiwu ba. Ana bujuro da abubuwa waɗanda suke baƙi, wanda shi kuma abokin tattaunawa bai je ya yi bincike a kansu ba. Wannan abu ne dama da zai iya yiwuwa. To muna jiran raddin wannan matsalar daga Malam Hassan Abu Ruqayya, musamman shin Bukhari ya san ta'alikat ko ko daga ba aka kirkiri wannan ka'idar duba da wasu abubuwa da aka gani. Sannan wannan hadisi na Hassan na Anas wa anna fil hujra, shin da gaske ne bai inganta ba? Idan bai inganta ba to A ina asalin isnadin da shi Bukharin ya ɓoye ya kawo shi a matsayin haka, a fito da shi a bibiye shi a gani. To wannan shine shawarar da nake bayarwa. Idan aka bi ta, to insha Allahu za a samu fa'ida sosai a kan wannan tattaunawa ta waɗannan malamai. Kuma insha Allahu, kuma ƙarshe ina ƙara musu nasiha su sani cewa tattaunawa suke fa kuma jagoranci suke. Bai kamata ƙarshe suna tattaunawa ana izgili, bal ma su gabatar da abin da yake na muƙaddima ta cin mutuncin malaman da ake tattaunawa a kansu. Bayan sun gama, shashashu da wawaye sufaha su fito su ringa zage-zage. Wannan abun kunya ne ga malamai. Kuma ina nasiha ga shi kanshi Malam Abu Ammar. Malam Abu Ammar ana ganin ƙoƙarin shi, iya bakin ƙoƙarin shi wajen kare majamu'a da kuma bin ɗora ta akan ƙa'ida, amma akan samun matsaloli sosai. In dai har majamu'a shi za ta zama ita ce mahaɗar tattaunawa, to gaskiya ya sake tsari, ya sake tsari sosai. Idan za a tattauna ya fito ya gargaɗi wanda ya san ba shiryawa ya ba, kawai ya fito, ya kar ya ƙara fitowa. Idan mutum kuma ya fito bai shirya ba, to kawai a barwa wanda ya shirya ya karatu duniya ta ji. Ba wai daga baya a zo a buɗe yana maganganu ba, alhalin akwai ƙa'idar da zai yi karatun, a buɗe yana karatun kuma wasu suna surutu. Wannan ba daidai ba ne ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jami'in nas. Ɗan uwanku kuma ɗalibinku Ali Alƙadiri RK Kano, ina muku fatan alheri.